Ana zagin Juwairiya, ba ja da baya, ba gudu ba ja da baya. Sai dai ban ga abin da zai amfana da al'umma ba wallahi. Ba gudu ba ja da baya. Sunana kenan, Juwairiya ba gudu ba ja da baya. Matukar zai taimaki al'umma. Da yawa mutane in ba su san abu ba, Juwairiya ta sa sun sani. Ke uwa yanzu kin farfado, kin san daga inda zaki fara wa yaranki tarbiyya, ko baka ba? Zaki kwanta ne ki bacci? Oh, ki kwanta mana. Yau mun zo wannan social media din, addinai iri-iri ne a ciki. Na san lokacin da wallahi da ƙyar za a iya fito a nuna wa musulmi yatsa. Amma yau fa ba gashi mun tona wa kanmu asiri ba? Ba gashi ana nuna mana yatsa ba? Wa ya ja? Ba mu muka ja ba? Wannan shine ki zubar da mutuncinki a taka, mu zubar da mutuncin mu a taka. Ko ba ka ba ne? Wannan shine matsalar. Na sa'annan rashin iyaye shine misalin da na baku na wannan yaron. Ba rashin iyaye ne ya ja masa ba? Eh, idan mu yanzu a unguwa mun zama masu haɗin kai, mun cika masallacin nan yanzu, wallahi billahi a kuɗin da muka tara, idan malam na kawo 1,000, malama ta kawo 1,000, a nan masallacin yanzu wataƙila an kai 100 ko 400. Haka ne? Eh, idan na kawo 1,000, kika kawo 1,000, muka tara wayannan kuɗi mai yawa ne, sai mu samu mu aje, mu ce wannan kuɗin na marayu ne da iyayen suka mutu. Yara biyu zuwa uku mu sa su a makaranta, wanda muka samu koya musu sana'an saƙa, mu yi kaza kaza, ko mutum biyar 10 mu taimaka al'umma ba? Ba mu taimaka al'umma ba? Ƴaƴana fa za su, wataƙila zan riga mutuwa, ko baban su zai riga mutuwa, ko arzikin zai ƙare. Idan na sa a taimako, ko man zallazi yuqaddiru Allahu qaddan hasanan fayudaifahu lahu adafan kaseeran. Haka ne? Sai Allah ya ninka mana, mu bayar mu taimake keniya ba za mu yi ba. Kina tunanin anko ne zama mana bala'i da masifa. Ankon Hajiya Sabuwa nayi, Hajiya Balaraba nayi, Hajiya Ladi nayi, Hajiya Turai nayi, Hajiya Maimuna nayi, Hajiya waye nayi. Kullum kowane sati akwai biki, amma kuma sai nayi anko. Bai kike koya wa yaranki? Wannan ne suke cewa akan komai za a iya komai da su. Za a iya komai da su a ba su anko su sa. Mun ɗebo wata ɗabi'a mun ɗora wa kanmu na ɓata tarbiyyar ƴaƴa muna nan. Ke ma kina so a ce yarki ne, ki je ki kai ta tela ta fito tsirara tana yi kamar tsohuwar kifi, ke kuma uwa kina ganin Allah ba zai tsaye da ke ba ne? Sai a gama yanzu da hijabi ribi ribi, sai ana biki a gama tsirara a unguwa. Kina ta rawa mai kalangu na kanki. Kin manta da malam wane da malam wane bai koya mana hadisai da fikihu a makaranta, an manta da shi. Malaman ta leko kai sai ki riga buya, tsoron malama kike ji? Ke fito abin ki rawan ki tsirara, wallahi ya fi miki. Fito titi ki rawan ki tsirara. Idan dai ba za ki ji tsoron Allah ba, aikin banza kike yi. Wallahi aikin banza ne. Ki ce wai za ki ga wai malama kina boboyewa, wallahi ƙarya kike. Fito ki sharawar ki. Yawwa, fito ki sharawar ki. Biki baki san irin na musulunci ba. Ƴaƴanku za ku yi aure dan ta aure mai kuɗi shikenan. Duk malantanki ran da aka ce za ta aure mai kuɗi, kike abu na kwana ɗaya mata gam bibi faracina zago zago kamar mayya, an gyara na an yi saboda za ta aure mai kuɗi. Auren mai kuɗi daban ne, auren talaka na tarbiyya daban. In kin gana in mata nawa ne ba mu san su ba. Me suke yi? Za ki ga mata zabo zabo tana nan tana yawon islamiyya, hijabi na zan kasa, Amira ina gajiya, lafiya lau. Ranar Amira mijinta ya samu oga, sai ki ga ta ko gyale babu. Tun tana sawa tana rataye kaɗan ana sa ai after dress ne ana haka, sai ki ga ta koma nan, sai ki ga an ajiye shi, sai ki ga ta bazara bazara bazara. Dama dai islamiyyar da talauci ne. Wallahi islamiyyar talauci ne. Eh, Allah ya buɗa kuma lokacin da ya kamata a watsa wa Allah ƙasa. Guda nawa aka yi? Duk ba haka bane ba? Eh, talauci ne, sai kiga tana zuwa islamiyya. Niyyar kenan ai. Niyyar dama saboda talauci ne. Da Allah ya buɗa, da ya kamata lokacin ki gode wa Allah subhanahu wataala da neman da ya miki, lokacin kike bazawa. Tun ana nan sai ki gana koya miki shan sigari. Eh, daga nan sai a koya miki shan daga nan. Sa'annan rashin hankali da hauka ko wannan idan ana da mental problem zai iya sa kowa. Sai rashin ilimi. Wani lokacin rashin ilimi ne yake kawo maka wannan. Amma idan ina da tambaya, ɗazun da safe nake gaya ma wata, na ce abin da ya kamata mutum ya ara ko miki tambaya. Ni Allah ya taimake ni ku gani nan, ko yaro ne kankani in na ga zan koya wurin sa, wallahi zan koya. Yanzu an kawo wannan wayan, ni da ke ganin nan, ki tambaye ta Malama Bilki Sambo, ga ta na a gefe na. Idan ban samu ba tambaya nake yi, sai na tabbatar da menene na san shi kafin nake fadawa. Ni ban iya ba. Ba abin da ya dame da kika ganin nan. Waya na na ina ne nuna da sai in fito da waya na ki gani, ko lock ban da shi ya waya. Waya na waya ne wanda kowa zai iya buɗe. Yau idan mijina yana zaune haka nake ɗaukan waya na in sa hands free waya yana ji. Ni ba barauniya bane, ni ba yar iska bane, alhamdulillah Allah ya rufa min asiri. Ban ga dalilin da zan shiga group ɗin mayu, group ɗin yan iska ba, ban ga dalili ba. Kin sa ni a group ban gane ba, in fita me dole? Ka kira da daddaren cewa waye ne, me kake nema? Kana murya kasa kasan kashe waya.
Me ce wrong number, kashe waya. Mijina na je ko da yaushe zai ɗauki waya na ya buɗe, ba munafunci. Kina buya, kuna nan kuna group, ba kya son kowa ya ji. Group din me? Eh, group din me kike boyewa? Group din me? Group din cin bashi, group din maɗigo, group din zina. Eh, kina mamaki ne ba ku da shi a Kaduna ne? Ba ku da shi ne? Kina baki sani ba ne? Ba ku sani ba ne? A to, ba rashin ilimi ba ne? Idan ilimi ya miki amfani a jiki a gare kin san fita da shi wallahi. Ilimin da kike zuwa islamiyya, su malam Allah ya saka musu, duk malaman da suke karanta da ku Allah ya saka musu alkhairi. Za su zo ne su karanta ki. Ai abin alfahari ne a ce yau malama ta karanta da ku, kun sun fita da halayya na gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alfahari da ku. Ba abin jin daɗi ba ne? Ina ga rana ƙawa bata miki ba, wallahi sata addu'a. Kin ga tana yi, sata addu'a, yi sujada. Allah kai ka san alkhairin su, kai ka san sharrinta. Allah ban san abin da yake zuciyar kowa, kai ne Ubangiji da ka san gaibu. Allah ina roƙon ka tabbatar da alkhairin ta, sharrin ta ka daba ni, ka tabbatar da alkhairin juna. Roƙi Allah. Inda Allah kika roƙa da gaske fifi zaki ga. Amma kina tunani ta zo gidanki. Assalamu alaikum malam, da Allah dan duba mu, nayi wata ƙawa ne kaza kaza, da me ta zo, da Allah dan duba mu. To baki ji ba ne malama yar agaji? Baki sani ba ne? Eh, baki sani ba ne malama yar agaji? Kiriniya da kwakwafi, kiriniya da kwakwafi dalilin shan abin maye ne. Mun gane wannan? Yara yanzu suna nan, shi yasa awareness na kun ga wannan maganar da nake yi, it is very important. Ana zagin Juwairiya, ba ja da baya, ba gudu ba ja da baya. Sai dai ban ga abin da zai amfana da al'umma ba wallahi. Ba gudu ba ja da baya. Sunana kenan Juwairiya, ba gudu ba ja da baya. Matukar zai taimaki al'umma. Da yawa mutane in ba su san abu ba, Juwairiya ta sa sun sani. Ke uwa yanzu kin farfado, kin san daga inda zaki fara wa yaran ki tarbiya, ko baka ba? Zaki kwanta ne ki bacci? Oh, ki kwanta mana. Sannan iririya da kwakwafi, akwai yaran mu ƙanana yanzu misali, na taɓa wani program da wata doctor a Kefi, bana mantawa, tana fitowa da shi, ta gaya mana, ta ce a primary school akwai wani wanda yake shigowa primary school. Idan ya shigo sai ya je yara ƙanana 'yan nursery, shekara 4, shekara 5, sai ya ɗauko syrup ɗin nan, sai ya ce akwai sanyi, sai ya zo ya ba su haka, zai tara su a jaka, ya ba wa yara cokali cokali, ya ba su maganin tarin nan su sha. Sai ya bi tam a ɓoye a ɓoye. Kun ɗauka makaranta ba sani ba ne? Can sai ya ce to yanzu yara ya kama su, zama addicted to it kenan. Suna ganin sai su je a ba su. Ran da ya hana sai su ce ɗauko 500 a gida ko ɗauko 200 a kawo. Muna gane yaran nursery, yaran nursery, ba a maganan yan primary school, ba a maganan yan, wallahi har a nursery da secondary school yanzu ana shaye-shaye wallahi. Training ɗinsu ake yi. Kin je kin kai yara makaranta, kin saka musu mara, baki san ma makarantar da suke, waye malaman ma baki sani ba. Ai suna zuwa makarantar islamiyya yanzu. Islamiyyan ne na faɗa, na ce malami ne na islamiyya yake kai wa maza 'ya'yan mutane daga cikin gidan iyayensu, kuma ya ɗauke su a mashin da daddare, kuma ya kai su, ya kuma dawo da su da asuba, su shiga masallaci ya sallah a unguwa. Kin kwanta kin sake baki. Ni na sani, kullum na ba da wannan misalin. Na san lokacin da ban iya bacci ba, idan na kwanta ba daidai ba, from nowhere zan ji mama na ta ce "Kap", sai in gyara kwanciya. Yanzu kina zaune kin kwanta sakata ta a can kin kwanta, house girl ne suke duba miki yara, baki sani ba. A nan Kaduna, a nan Kaduna bana mantawa, akwai wadda aka yi wani case wani rana, za su tashi daga nan, za a ɗauki yaranta guda biyu mata, baban bai sani ba, za a tafi da su Abuja, a dawo da su da asuba. Wallahi ranar suka yi accident, dukan suka mutu. Sai ta jera filo, uwa ce ta haife su, ba riƙo aka bata ba, ba 'ya'yan makota ba, ba 'ya'yan dangi ba. Uwar da ta yi naƙuda da kanta ta jera filo. Aka kira baban aka ce ga yaran sun yi accident, ya ce ba yaran su suna ɗaki suna bacci. Ya je duba sai ga filo, mama ta sa ihu. Uwa da kanta.